الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana. Yau muna Alhamis 22 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan, miladiya 2022. Muna wannan gari na Nasarar Doka wanda yake yankin cikin karamar kurwa Ungogo ta jihar Kano, arewacin Najeriya. To alhamdulillah, masu kallon mu yanzu kai tsaye wanda suke kan shafin Shura TV ta Dariƙar Tijaniya a manhaja ta Facebook, mun sake tarawa da kowa irin wannan lokaci. Haka wanda suke kallon mu ta shafin M Aminu Mai Diwani TV na manhaja ta Facebook ko shafin Faila TV mai Faila da kuma rubutun Arabiya Faiba, shi ma muna maraba da ku. Haka nan wanda suke tarawa akan Ruhul Adab TV manhaja ta Facebook ko kuma Sahibul Faiba TV manhaja ta Facebook. Haka nan waɗanda za su ke tarawa akan manhaji na YouTube na Awwalu D Diwani TV, lalle ku dinga mana subscribe akan wannan manhaji na YouTube namu na Awwal D Diwani TV. Lallai masu mutaba'a, masu bibiyar su dinga subscribe, za su ga wani jan rubutu su dinga dannawa za su kalli wannan shafi. Haka nan ba za mu manta da shafin wannan ma'aikaciyarmu da ɗaɗɗiya shekara da shekaru wacce take birnin Riyadh, Amina A Faira, ita ma a manhaji na YouTube, ita ma a mutaba'a a shafinta. Haka waɗanda za su ke samu a cikin muryoyi na WhatsApp a shafi a lamba ta 070 36 23 27 21, wanda da yake da muradin muryoyi to nan zai yi sallama sai a tura masa karatuttuka ya je ta ji, alal akalla kamar guda 200 zuwa 3 zuwa 400 haka, sai ka je ke ta ji kafin su ƙare kuma an sake yin wasu. Ta yan uwa, bara mun kwana cikin wannan littafi na diwani wanda sunnar wannan zama a wannan maulidi da ake yi diwani muke karantawa. Wasu gurare idan an je Faidal Ahmadi ake karantawa, wasu gurare an je jawabi ake zalla, wasu gurare an je ana fassara diwani ne. Saboda haka wannan zawiya ta Sheikh Man Nasiru Liman dan Liman, to shi wato sun nemi a ci gaba da fassarar diwani insha Allah. Saboda haka za a rera gwargwadon abin da ya sawwaka kuma a fassara gwargwadon abin da ya sawwaka, ba dan mun iya ba, ba dan mun kware ba, bari dai kawai wani abu ne wanda Shehu Ibrahim yake cewa wa in kuntu lam usin madiya Muhammadin usawwid awraqan bi hubbika ulinu. Ko da dai ba ni da fasaha ba zan iya kyautata yaban manzo Allah ba, to zan samu tawada da takarda in dinga rubutu na, in an tambaye ni dai ƙauna ce ta sa nake haka. To mu ma waɗannan karance-karance da ake yi ƙauna ce, ba wai ƙwarewa kai ba, kuma ƙofar mu a buɗe take wajen gyara ko shawara ko kuma mu ba da shawara din. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kafin mu fara mun tattauna akan kasidu da aka rubuta na islamiyoyi da sauransu. To wannan amshi shi kuma ba wai iya waƙoƙin da aka yi na fina-finai da makamantansu muka dawo da su cikin amshin kasidu ba, hatta baitoci na masu yaban manzo Allah, musamman almarhum Sharif Rabiu Usman Baba, mun jujjuya kasidun da yayi mun wake diwani da shi. Kamar wata waƙa da yake cewa wayoni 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 mutuwa bata kyala kowa ba. To a lokacin yana sane yana zuwa waje guri na yana majalisi, to sai ne kuma sai yake cewa to kai mai diwani ne, ya za ka koyi da ta wannan? Da nake cewa alaihi salatullahi thumma salamu liyurji رسول الله كل ثناء
Allah الله الله عليه صلاة الله
ثم
سلامه يا رسول الله كل سناء
الله الله بليت بود المصطفى الختم أحمدا أبي الكون والأخلاق فرعا ومهتدا أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى سليت بنيران الاشتياق يا أملا
الله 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 عليه صلاة الله
ثم سلامه الله.
ليرضي رسول الله كل سناء الله.
To ta cikin diwani akwai ki yarda da ni Aisha, ki yarda da ni. Alaihi salatullahi summa salamuhu liyurdi Rasulallahi kullu salati.
الله الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء الله.
الله ليرضي رسول الله. علمت به والناس في سينة الكرى تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا.
الله الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء
الله الله وزوهمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا.
الله الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء
الله الله ولكنني جليت قول سباقهم وقللت توريث القرون لأحمد.
الله الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء
الله الله ولولا وإذ العود إذ مليكه فدعوه يمين الكون عودا مسودا.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل سناء
الله الله رسول الله وارفع شكاياتي إليك وحالي ما ترى العود سودا.
الله عليه صلاة الله ثم سلام الله ليرضي رسول الله كل سناء الله.
الله Akwai an shi da yawa wanda kuma su ba wasu waƙoƙin kowa ba ne, kamar irin su La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ألا يا رسول الله وارفع شكاياتي إليك وحالي ما ترى العود سودا.
الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
فهاجي وهاج المسلمين أهلته عليك فدوت النفس غرا مسرمدا.
الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الله محمد الرسول. زماني يدلق الوجه غير مكدر أروه وأعود دائما لن أكمدا.
الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله، لا إله
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله. عليك صلاة الله، عليك سلام الله،
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
زماني يذل كل وجه غير مكدر أروه وأقد دائما الأكمدا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وقد سبوها عند أفضل مرسل ومن برسول الله لا يخرج جل مدى.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني دهري فصرت ممجدا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وإن أتنا المصطفى عين كيميا فقد صار ألبا ما أميه تعودا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
ولا بئير كان سار وعلينا النخيل بآم بيره صار البدا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
To aka ji za a tsaya a fassara abin da ya sauka. Baiti na biyu ne bayan abal kalbu sai kuletu. Ita harafi na biyu a kowane ɓangare a biyu take zuwa. An zo isabul jummal, alif lamba ɗaya yake nunawa, ba biyu take nunawa a hisabul jummali. Alif ɗaya yake nunawa, ba biyu, jimun uku, dalun huɗu, ha'un biyar, wawun shida, zayyin bakwai, ha'un ƙarami kenan takwas, ta'un tara, ya'un 10. To idan ka sako hijabul a huruful hija'iyya, shi ma alif ɗaya yake nunawa. Alifun sai ba'un sai ta'un, alifun ba'un ta'un ta'un jimun ha'un ha'un dalun zalun ra'un zayyun sinun shinun sadun dadun ta'un za'un ainun ghainun fa'un qafun kafun lamun mimun nunun wawun hadi zuwa ya'un. Shine huruful hija'iyya. To duk yanda za a juya ba biyu take nunawa, kuma wannan biyun manzan Allah take nunawa. Daga Allah sai manzan Allah da yake cewa fa bi ya rifuni ɗin nan, da ni ake sani na. Ba ishara take zuwa biyu, zuwa biyu take nunawa. Daga Allah sai manzan Allah. Shi yasa ita bismillah da ake ganin ta, alif ɗin ne da bawun ɗin. Asali ba ce da alif baki sai sin sinun. Idan aka yi ba, aka yi alif baki, sai aka yi sinun, sai a yi mi'ara, to sai a sa sunan Allah shine bismillahi, an yi hamzatul wasali. To amma ita bismillah ba haka ake rubuta ta da ba da alif baki ba. Shi ainihin alifun ne ake jansa dogo, sai a ja ƙasa, sai a ɗaga ba a ƙasa. Ma'ana ta an yi wasalu ne. Wannan zan ƙalilan abin na bismillah ba lanjaye ba ne, alif ɗin ne, alif ɗin ne, saboda a nuna ma kusacin Allah da manzan Allah. Ba kowa zai gane ma alif ba ne, amma ba ɗin ake gani. To halara Allah ta sakar manzan Allah ayyuka, ta sakar masa ayyuka.
Ya ba wanda ya so, ya hana wanda ya so, kamar yadda aka annabi Dawud, haza ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Saboda haka shi sa baɗin kurin ake gani kamar ma ba alif. To shi sa halara Allah da manzo Allah, in ka tafi gurin manzo Allah, in manzo Allah iya yarda da kai shikenan Allah ya yarda da kai. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka astaghfirullah wastaghfara lahum rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Shi annabi ake bin aka bai annabi shikenan an ba Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Wannan gurin annabi ake tafiya. Duk wanda yake nema ya raba Allah da manzo Allah ya halaka. Sunan Allah ne Allah bai ba manzan Allah ba. Alif lam lam ha'un, wannan sunan Allah bai ba manzan Allah ba. Amma sunaye da dama Allah ya ara manzan Allah. Shi yasa ba'un ɗin nan manzan Allah take ne. Ba'un bulitu shawai an jarrabe ni. Mabani lil majhuli ne a ka'idar nahwu. An jarrabe ni da mai bi hubbil Mustafa, da san abin zaɓi shine manzan Allah. Bi hubbi, soyayyan nan hubbu ita ta kawo komai, komai soyayya ce ta kawo shi. Komai da kake gani soyayya ce. Wannan zaman namu soyayya ce, soyayya ce. Duk wanda ya gan shi a duniya komai kowaye soyayya ce ta kawo shi. In ka ɗauki dai ɗan adam soyayya ce, aka yi soyayya tsakanin uwa da uba suka kawo ka. To wannan kenan. Amma ƙarfa ƙarfa ne dai sai an samu wanda ya soyayya a ciki. To soyayya ce ta kawo komai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wanda zai imani sai ya so annabi fiye da kowa, fiye da komai. To soyayyan nan ita ake nema. An samu hubbu to an samu komai. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah. Buletu bi hubbil Mustafa al-Khatmi Ahmada, an jarrabe ni da soyayyar Muhammadul Mustafa al-Khatmi, cikamakin annabawa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah khataman nabiyyin. Khatmi cikamakin annabawa. Ahmada bushara Isa kenan. Annabi Isa shine yake cewa Allah ce tana lokacin da Annabi Isa ɗan Maryam yake gaya bani Isra'ila cewa ya ku bani Isra'ila, ni manzo ne daga Allah zuwa gare ku, kuma ina mai gaskatawa da abin da ya zo kafin in zo, ina mai baku bishara da wani gagarumin manzo da zai zo bayana, sunansa Ahmadu. To wannan suna na Ahmad Abil Kauni, baban kaunu. Manzo Allah shine baban kaunu, nurul akwanil mutakawwinatul adami kenan. Duk kaunu ta cikin manzon Allah suka bayyana. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halal aslabil ladzina qad islamu. Farkon halittar Allah hasken manzon Allah. Laqad abadal maula wa ma thamma abidun siwahu fa min anwarihi al-arshu wal falak. To manzo Allah kenan. Wal akhlaqi, baban dabi'u ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Far'an wato a rassa wa mahatida da kuma asali, farko da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Abul kauni wal akhlaqi. Atani hawahu, soyayyar manzon Allah ta zo mun, domin hawa can da hubbu soyayyar zuciya, akwai hawa ta hallaka, ta hallaka da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ya Dawudu inna ja'alna khalifatan fil ardi wala tattabi'il hawa, kaka bi son zuciya. To wannan son zuciya na hallaka kenan. To amma shi annabi ba ma ci aka kada ya bi ba. Sai ce wannan jami idan hawa ma dalla sahibukum wa ma hawa wa ma yantiqu anil hawa, shi baya ma furuci akan son zuciya. Sai kawo hadisin sa akan wannan cewa la yu'minu ahadukum mata yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku imaninsa ba zai shiga ba Har sai soyayyarsa ta zama mai biyayya da abin da na zo da shi. Shine hawal Mustafa al-Mukhtar Khalid muzmari wa kulli wajzi fa wa sirri wa mazahari. Italimi yana inna al-hawa lahu al-hawanu bi ainihi wa sari'u kullu hawan sari'u hawani. Inna al-hawa, hakika san zuciya, lahu al-hawanu, wallahi shine wulakanci, bi ainihi tsagwaran wulakanci, san zuciya shine wulakanci. Wa sari'u kullu hawan, kayayyen dukkan san zuciya, sari'u hawani, kayayyen wulakanci kenan. Allah ya raba mu da san zuciya. Zuciyar mu ta zama annabi take so. Ma wannan hadisi na la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu bi. Shehu Ibrahim ya ce atani hawahu, soyayyar manzon Allah ta zo min qabala ana a'rifa hawa, tun kafin in san me san zuciya na hallaka. Ni ƙaunar annabi ce ta zo min kafin in san san zuciya na hallaka. Sulitu shi ma mabani lil majhuli ne, ya ce an ƙone ni bini ranis ta yaƙi Ahmada da wutan nan ta shauƙi na ga manzon Allah. Ba ni an ƙone ni tuni na zama gawayi a cikin ƙaunar annabi. Eh, dama ita ƙauna ba abin da ba ta sawa. Haka je wani na ɗauki gatarin kai ki sassafkara mini, ɗauki allurar sai ki sassarkuɗa mini. Eh, bili'o ne ko? Bili'o ne. Kaga soyayya kenan. To annabi ake so ka kaunata. Aliktu bihi wan nasu fi sanatil kahra tamattatu minhu dara iz kuntu mufrada. Aliktu bihi, na rataye da manzon Allah tuni, wan nasu lokacin mutane ma fi sanatil kahra suna cikin magagin babu. Shine je inda ni kabal albaraya hubbu shugul janani, wannan ilmul irfani ne. Eh, tawhidul kirami yake gaya ma. Na so manzan Allah tun lokacin mutane suna magagin mutuwa, magagin bacci na babu. Tamattatu min dahara, na ji daɗi da manzan Allah matuƙar zamani, iz kuntu mufradan, tunda na zama abin ɗayatawa a cikin wannan fage. Wa zuhimtu fi hadha zamani, a yanzu an matsafe da ma kowa sai ce alƙalami zai ɗauka iya bi annabi. Kowa ma masoyin annabi ne, saboda wato yana cewa dukan ziyatin haukun da kabala ta arifin taraka min zaka min za sirri zugan ta kadina wa amadu sirri zatu wa zatu sirraha tasawa ala idraki jildu wahina amma araba al-ayyamu rabai wa madarar sumatiya musakantu ahmada qadina bizaka badat tashkitu min naw sirrihi wa ulliqtu min zaka zamani ilahuna, min zaka zamani ilahuna. Yanzu mun to daga sharaɗa NNDC quarters ko? Mun bar shi Abdul Ahad dan Shehu Ibrahim yana maulidi yanzu. Yana cewa zai ja larabci wasu in ka gane ka gane, in ba gane ba ka tafi gurin malamai. To irin wannan wasu abubuwan sai ka tafi gurin malamai. Eh, yana cewa ma ka da ofi sarki wa ma ka da ofi sarki wal garbi fadfadan. Eh, fadfadan kenan. Fadfadan rumma fadfada. Laga sai Shehu. Wa ma ka da ofi sarki wal garbi fadfadan ila makkatin illa li shammi shazai والإملاء وعين اليوم عين محمد سرصده في هيكلي وروائي وأهل زماني كلهم فاز راقيا سوى من قال هجي أسير هوائي. Kaji to dai a nan irin waɗannan ne wazumtu bi hadha zamani wa innani lafi giratin mimman yarumu muhammada in tamanta da minu dar iskatun farada wazumtu bi hadha zamani. To yau kuma zo ana masu tseniya da ni a cikin ƙauna, kowa ma ya shigo shi ma saboda abin an saki bonanzarsa, kowa ma da awar mai ƙaunar annabi ne. To kafin ayyuku an yi mutune bi hadha zamani, Shehu Islam yake faɗa ba ni ba, wa innani lafi giratin, amma fa ina da kishi, ni ina da kishi mimman yarumu muhammada, ga wanda ya ce annabi yake so ba na son ya wuce ni. E, duk wanda ya ce yana fagen ƙaunar annabi da yaban annabi, to so nake masa fintinkau. Sabiqu ma ita fika wa ina muri sabiqu far'i wa fika tusabiqu. Zan yi tsere da masu yaban manzan Allah, kuma koda na bar duniya zan bar far'i na jama'a ta su zo su dinga wato rigegeniya a kai. Wa fika tusabiqu, za su dinga rigegeniya a kai. Saboda haka shi dai littafin waliyin Allah ka ji iya gwargwadon abin da ka fahimta ne. Akwai abubuwa da yawa ƙarƙashin ƙasa na wato Karewarsa a lamarin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Daman dai malaman lugha suna cewa ita kalma sai a inda ta zo kawai. Duk wata lugha ta larabci sai a inda ta zo, ko duk wata lugha ta yaren duniya in aka faɗi kalma sai dai inda ta zo za a yi amfani da ita. Eh, kaga akwai kwari ai ko? In aka ce wane yana ina, ai dan kasuwa ne, ai a kwari yake. To kaga wannan lahaja ce ta dan kasuwa ne. Wala Allah wani kuma noman rani yake, ina wane, wane yana kwari. Ko? Ka gani? To kuma ka iya zuwa gurin mai bududun wala ma, kai akwai kwari a gurin, kaga yana da kwari, itace ne nan kwari. Kaga ya danganta. To saboda haka irin waɗannan wato akwai magana ta zahiri haka kowa ya gane, wani abun kuma sai an daɗa nutsu a ciki sa fahimci me ake nufi. Walakin na ni ya ce dai sai dai ni tallaitu na riga na ɗaga kabla sibakin kafin su riga ni, ni na zama na ci kofi. Ƙoƙarin tabarizar ƙuruni, na samu fito na fiton tsanin nika, wato fito na fito ɗin zamanin nika li ahmada, wato a wajen yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Allah ya ɗaga ni akan zamanin nika a cikin yaban annabi. Zaman dai shi yaban manzon Allah ɗaga darajar mutum yake yi. Shi yaban annabi ɗaga darajar mutum yake. Musamman diwani shewaran ya ce alaihi salatu wassalamu li zakiraha daharan alawu musududu. Ya ce annabi ina so kai min lamana, duk wanda yake karanta diwani Allah ka ɗaga shi, ka ɗaga sunansa, ka ɗaga darajarsa, ka ɗaga komai nasa. Aka shehu ya wannan lamana a addu'a ga bagan manzon Allah. Wato yana wa qalli tabrizal quruni abada walim la ya kuma zama maɗaukaki ba wa izzul abdi izzu maliki. Ai buwaye bawa buwaye mai shi. Shi in kaga bawa an ce wannan bawan talaka ne, wannan bawan gyartai ne, wannan bawan waye, maka ce wannan bawan sarki ne. To yanzu wannan darajar bawan sarkin daban take da sauran bayi kuma. To shehu yana nuna ma shi na manzan Allah ne. Tunda ya dan fari manzan Allah darajarsa wato daga manzan Allah ya samu. Eh, darajarsa daga manzan Allah ya samu. Da yawa akan samu abu ya ɗaukaka. Idan abu ya ɗaukaka ba wai ya fi wanda aka fi ɗaukakan ba ne. Mun ya buga misali, ka ga mutum ya tsaya a kan hanya yana jiran mota ko? Yana jiran mota. Mota wacce ta zo ta wuce, wannan ta zo ta wuce, sai ga wata jip ta miliyoyin kuɗi mai tuka ta ya zo ya wuce. Kuma a bayan motar ma akwai kare, karen mai motar ne. Kaga wancan da yake jiran mota ai bai ai magana a kwatanta shi da kare ai babu misali. To amma yanzu ga kare a mota har da AC. Wani kare ga yana da likitoci, sai abin da yake so za a bashi karen, ya ci naman kaji, ya ci waye, kullum kuma karen. In ta kwana ma ba zai ci, ƙwarai da gaske. Ai muna da irin waɗannan masu tsada ko? Tun ma shekarun baya can sama da shekara 15. Ba, jita ba ya sai da wani kare ba, 50,000. Kaga an samu canjin zamani kenan. Shi Bahaushe yana cewa duk yanda aka sayar da kare yayi kuɗi. To banda karen yan sanda. To yanzu, to kaji, saboda haka abin da muke so mu kawo yanzu kare, Allah ya ce ɗan adam shine mafi daraja, wa laqad karramna bani adama, amma zai iya yiwuwa ga ɗan adam a bakin titi yana jiran mota, amma ya zamana motoci su dinga wuce shi, sai gashi kuma ga wani kare a cikin AC. To wai karen nan darajar da ya samu ta waye ne? Ta me shi, ta me shi ne. Saboda haka wato walim la wa izzul abdi izzu maliki kenan. Saboda haka duk yanda za ka dan fari babba sai kai daraja. Izzu maliki fa dawu yaminul kaunu. Yanzu kaunu gaba ɗaya dama ta suke bi. In na ce ayi za a yi. Wato in kullu kun ya kun bila tasobi kenan. Kaunu abdan halin kasancewa ta musawwadan abin shugabantarwa. Ala ya Rasulullah, ya manzan Allah, warfa shi kayati daga ƙara ta ilaika ta zo gurinka. Wa hali, halin nan nawa wato daga hali na zuwa gare ka, matar al'abda, matakar ka gaba wannan bawa sawwida, ka shugabantar da shi a bishi. Fa haji bukatuna wa hajal muslimina da bukatun musulmai a haltuhu alaika, na saukar da su gare ka ya Rasulullahi. Fadibtun nafsa, na daɗaɗa raina, halin kasancewa ta hurran, na zama ‘yantaccen ɗa musarmadan aje wato har abada. Zamaniya, zamani na ɗalƙul wajehi, sakin fuska ne. Da haka abi shawar islam duniya tana cikin kunci, Albarkar manzo Allah, Allah sai ya yi dukkan kunci da yawan salatan nan da yawan zikirin Allah, karatun Alkur'ani ya yawaita, ana karanta shi, ana fassara shi, ana karanta hadisai, Allah sai ya sauwaƙe. Amma da duniya tana cikin talauci, ga cututtuka kala-kala, amma albarkar salatin annabi ni yanzu babu. Yanzu irin masu zanzana zaka duba babu, irin masu kurkunu da akwai irin su wato cutar kuturta da makamantan irin waɗannan, duk yanzu an kokore su albarkar salatin manzon Allah. Eh, zamani ya dalkuloje, kuma dalkuloje ɗin nan so ake dan adam kullum ya kimsa kansa farin ciki, yana jin daɗi, kada ya kallafa kansa ra'ayin addini mai zafi, a ce ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, kana ta jin haushin mutane ba gaira babu dalili, kullum ranka a ɓace, ba daidai ba ne. Malamai kafin bayyana Shehu Ibrahim wato sun bari cewa walittaka mutum ya je gindin kargo ya zauna ana wali wali, yana azabtar da kansa da yunwa, ko ya je gindin geza ko wata bishiya haka ya zama cif ka daman ba ibadan maki ba, amma dai suna ganin kawai a sha wahala shine yardar Allah. A'a, ba haka ba ne. Zama ne kalbul waje Shehul Islami ce abin da aka hana ka cin haram aka hana ka, amma in wata falala ta same ka to a gani a tare da kai, a gani a iyalanka, a gani a yan uwanka, a gani a cikin rayuwarka. Zamani ya dalbul waje, zamani na sakin fuska ne, gairu mukaddare, ba abun turbunewa ba. A ruhu ina kaiwa yammaci wa gado ina kaiwa safiya, da'iman har abada lan ukammada, ba na turbine fuska. Shi yasa shi fuskarsa a sake take. Shekar Islami zamaninsa mai saki ne, aka kawo malamai aka wayan musu da kansu, aka tsara su. Lokacin da ya zo yana majalisi a gidan sarki, in ya majalisi ya majalisi, ga malamai sun cika da ilimi, sai su ji ya yi gyatsa, ce kan ya ci ƙoshi kuma. Tuna sun ɗauka ba yadda za a yi ka samu karatu sai ka sha yunwa, sai ka zama wato ka takashuri. To Shekul Islam duk ya zo ya modernizing ɗin mutane, wato jabar waje da ni hakan li jabar kasri ya ni wakili sirri sirri. Shehu Ibrahim kenan. Jin daɗi baya hana bin Allah, kamar yadda wahala ba ta sawa a zama an ba Allah. Kuma wani talaucin ma kafirci yake haifarwa. Zan sai a saiwa da mutum ya bar addinin na saboda kuɗi kuma. Yawa Shehul Islami ka kalle kaga a ƙasa Afirka yake, amma an ka je garin sa alga mala za ka yi tsammanin a ƙasashen duniya mashahurai G7 ɗin nan kake wajen abinci, wanda za ka ga ana ɗiban nama da shebur, da shebur ba ke ɗiban nama. Alga mala kaulaha ba sa cin kai da ƙafa, kaulaha ba sa cin hanji, huhu ba sa ci, cikewa suke, suna cikewa ne. Saboda mai? Saboda Allah ya karɓa addu'a. Saboda haka muna tawassuli Allah kawo walwala cikin dukkan lamura, albarkar manzo Allah. A ruwa a gado da lano kan mada ugadi sabuha, ina sammako na mai wato na mai jijjifi ɗin nan inda a fadali mursalin, a gurin fiyayyen manzanni. Tilka rusulu faddala ba'dhum ala ba'dhin minhum man kallama Allah wa man bi rasulillahi, wanda duk ya riƙe annabi, wanda duk ya riƙe manzon Allah, lam ya kace jalmada, ba zai ji tsoron karkato ba, ba zai ji tsoron karti ba. Jalmadan mai jiki mai dukan mutane mai hallaka su, in dai ka riƙe manzon Allah, wallahi ka fi ƙarfin wulaƙanci duniya ko lahira. Duk wanda ya riƙe manzon Allah ya fi ƙarfin wulaƙanci duniya ko lahira. Tawalla rasulullahi amri falam yazal sa'idni, manzon Allah ya jibinci lamarina, kuma falam yazal ba zai gushe ba, yusaidini, manzo Allah yana taimako na. Fasirtu mumajjadan, sai na zama kowa ya ganni ya san ni ne, sai dai tambayar rashin albarka. Shine fasirtu mumajjadan, sai na zama abin girmamawa. Khadimuka malikul muluka wa amraha khadimuka maqdumul muluki amira. Ya zo gari ya zamana sarakunan garin su suke tararsa, shugabannin ƙasashen garin su suke tararsa. Saboda me? Saboda ya samu ɗaurin gindi a fadar manzon Allah. Shi sa wanda duk ya narke cikin lamarin manzon Allah, haka Allah yake ɗaga shi. Kuma wanda ya narke cikin Shekul Islam din, kamar yadda bambaɗansa shi ma yake cewa sabuhu qaumun khiyarun hum mulukun fil anami shughluhum fil lahi daban aw sifatin aw asami ilmuhum irfanuhum kalam yaduna malami. Sabuhu qaumun khiyarun, Sahabbansa mutane ne zababbu, hum mulukun, su jagorori ne fil anami a cikin halitta. Saboda haka in ka kama lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, nan gari nan bari alga wata mala. Wa inna tina al-mustafa aina kimiyya, wa inna tina al-mustafa huwa al-fayd la yakhafa ala man tabasara man sha'a yati wa man sha'a akra Allah. Wal fayd la yakhafa ala man tabasara man sha'a yati wa man sha'a akra. Tawalla rasulullah amri falam yazal sa'idni dari fasirtu mumajjala Allah. Wal fayd la yakfa ala man tabasara man sha'a yati. Ashe kun san Aisha. Ka san waƙa ita ma da na kalla juya ta akai. Wata waƙa ce ta shura a can baya. Bera ya fito ya ci karo da mage. Wala ba. Ce daga to wata kamata beran nan ya fito ya ci karo da mage. Ya kamata ku zo mai wannan sallallahu alaihi wasallam. Wal fayd la yakaba ala man tabasara wa man sha'a yati wa man sha'a kara Allah. Wal fayd la yakaba ala man tabasara wa man sha'a yati wa man sha'a kara. Wa inna atina ala Mustafa. Wani sabon karatu za a shiga. Wani sabon karatu za a shiga. Shehu Ibrahim yana gaya mutanen duniya su riƙe manzan Allah. Aya nasu khallal hazala waqafu Muhammadan wa illa tarawna ad-dahra jidda bara'i akaici. Ya ku mutanen duniya, ku bar wargi ku kama manzan Allah. Ku kama manzan Allah, an ba haka ba na yi baran-baran da ku. Tarani tarawna ad-dahra jidda bara'i, na yi baran-baran da ku. Nan yake cewa wa inna atina al-mustafa, hakika kulawar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya kula da abu aini kimiyya shine sinadarin cigaba. In dai annabi ya kula abu to yayi daraja wannan abu. Da ya tafi Madina sai ta yi daraja. Da ya zo cikin Rabiul Awwal sai ya yi daraja. An gane? To da ya samu ruwan zartsi ya tofa yawo a ciki sai ruwa ya zama ruwan daɗi. Ashe kai ake so ka ɗan far manzan Allah na sai kai daraja. In kai ba ɗan masu daraja ba ne, ba jikokin masu daraja ba ne, da ka kama manzan Allah shikenan, almar'u min haisu yujadu la min haisu yuladu. Shikenan sai ka ga daraja ta samu. Wa inna tina al-mustafa, kulawar manzan Allah ainihin kimiyya ita ce sinadari tasrifin juya abubuwa. Waƙar sara azban ma'u milhin ta'awwada, ma'u milhin ta'awwada, ruwan zartsi wanda an saba baya shawuwa, sara azban ya zama ruwan daɗi. Haza azbun furatun wa haza milhun ujaj, wato azban ya zama ruwan daɗi. To kai ake nema. Ah, iya nan kaji mai sauraron diwani irin abin da shakal islam ya zaba a ciki, to a bari ka ji ba wai iya ruwan daɗi ba. Wala na ba'irun, akwai wani amale, amalan raƙumi ne wanda ya rayu mai yala rigar can wanda yake kada ya ɓata mana mara ƙone. Ka ci gaba da hayaniyarka. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah. Zai ta yin zikiri na ne lokaci yayi. Eh, duk a lokaci ne. Eh, duk cikin aiki ne. Eh, dan sanda kama kare da daddare ko? Kaga duk a cikin aiki ne. To wala da ba'irin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce ya ga wani amalar raƙumi. Amalan ya yi zanga-zanga ya bijire yana so ya kashe mutane. Ake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan amale ya tirje ne, sai manzo Allah ya tafi gurinsa a cikin shinge. Ana a'a ya Rasulullahi, sai annabi je kama wannan amale. Ya shafa kunnensa suka tattauna da amale. Ya ce me labari amale? Sai ya ce ai waɗannan gidan tun ina ɗan ƙarami aka haife ni a wannan gida, sun ɗora mun kaya shekara da shekaru, yanzu tsufa ya kama ni, wai ba zan iya aiki ba, wai soke ni za su ni kuma kafin in je lahira na ga gara mu tafi da wasu. Garan fara kai wasu su riga ne su share fage.
Annabi ya ce to yanzu in suka baka zaka ƙyale su? Wannan amala ya ce idan ainihin an bashi shi ma zai bar wannan zanga-zanga tasa. Manzon Allah ya sasanta su. Shine abin da Shehu Ibrahim yake kawowa a nan. Wala na ba'irun, raƙumi ya yi laushi, kana sa'aban da ya tirje. Wannan kenan hadisi ne. Sannan wa aina adnakhilun bi amin, nakhilun dabino, wa aina ad yayi ya'ya, an dasa dabino ya kafu ya girma ya yi ya'ya bi amin a shekara ɗaya. Wanda a ƙa'idar dabino in ka dasa shi ba kai zaka ci ba. In dai ka dasa dabino to ba kai zaka ci ba, sai dai jikoki kuma. To amma a shekara guda annabi ya dasa dabino gindi 300 ba ɗaya, gindi 299 manzon Allah ya dasa a dalilin shiga ba da gudunmawar wani masoyinsa shine Salman al-Farisi, kamar yadda za mu samu a nan gaba. Shi kisar Salman al-Farisi kisa ce doguwa, ya yi shekara 60 kafin ya haɗu da manzon Allah, kuma bayan ya haɗu da manzon Allah sai da ya shekara 60 a rayuwa. Salman al-Farisi wanda ya gaggama da malaman Yahudawa da a ƙarshe suka ba shi wasiyar zai haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen zamani, kuma yanzu Allah ya kashi Madina. Ko da yake ya ga Larabawa ne ya ba su tumakansa, ya ce su kai shi ƙasarsu inda annabin ƙarshe zai bayyana, sai suka sayar da shi a matsayinsa na bawa, suka sayar da shi. To kuma da Allah ya karɓi lamarinsa sai aka saye shi a Madina. Da aka saye shi a Madina buƙata ta biya, yana nan yana ƙarƙashin bauta, sai gashi manzon Allah ya bayyana ya zo Madina. Da taƙaice dai zama sahabin manzon Allah. To ya nemi ubangidansa ya ‘yanta shi, shi Salmanu ya nemi a ‘yanta shi da gurin ubangidansa. Ubangidansa ya ce ba zai ‘yanta shi ba sai in ya dasa masa dabino gindi 300. Ya zo ya gaya manzon Allah, manzon Allah ya sa ya je ya yi huɗa, aka tattara gindin dabino 300. Annabi ya je ya dasa, sai da ya dasa 299, sai na Umar ne ya dasa ragowar ɗaya. Shi dai na manzon Allah a shekara kam aka ci. To shine abin da Shehu Ibrahim yake so ya kawo mana. Abin da ake nufi a nan, matuƙar ka kula da halaran manzan Allah za ta kula da kai. Dama haka halaran Allah take. Allah tabaraka wa ta'ala ce in tansurullaha yansurku, idan kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Ita halaran manzan Allah ita ma haka take. Duk lokacin da ka ba da gudunmawa cikin ta, to za ta baka gudunmawa. Wani lokaci sai ta ɗaga kama a dinga kallon hasken ta gare ka. To shine dai da kilin bi amin biruhu, rijiyar manzan Allah sara muzbara ta zama mai ambaliyar ruwa. Wa utika Salmanun, an yanta Salmanul Farisi bi shauki habibina, saboda ƙaunar da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An yanta Salmanul Farisi saboda ƙaunar manzon Allah. Kenan duk wanda ya kaunaci manzon Allah, yanzu Allah sai daga darajar sai yanta shi daga cikin duk matsaloli, Allah ya yanta mu. Wala ta tanaha, ya ce kai mu'jizar manzon Allah ba za ta kai ƙarshe ba. Law mala'atul mujallada, ko da na cika mujalladan littattafai, ko da na cika littattafai da yawa a cikin duniya, mu'jizar manzon Allah ba za ta kare ba. Li'anna alladhi lil anbiya min khawariqin, domin duk abin da yake khawariqul adati na annabawa, bihi na lahal arsalu, al arsalu manzanni, bihi da darajar annabi ne na laha suka samu wannan mu'jizozi, suka samu khairan muhashshada, alhairai masu yawa. Kaza ka karamatun, haka nan duk karamomi da kake gani na waliyai sun samu ne wanda karamomi da ahli wilayati ga mabota wilaya. Fa minhu unilu ma unilu, daga annabi ne aka samu musu abin da aka samu musu. Liyuhumada, saboda a godewa manzon Allah, ko liyuhumada, saboda a godewa su masu waɗannan mu'jizozi. A ya barru, Shehu Ibrahim ya ce ya barru Allah kenan, ya kafi, ya mai isarwa, bijahi nabiyina, Allah dan darajar manzan Allah. Allahu akbar. Annabi da daraja yake. Fiyayyen halitta kaf Mahmud na Allah ne.
Fiyayyen halitta kaf Mahmud na Allah ne.
Kaf fiyayyen halitta kaf Mahmud na Allah ne.
Fiyayyen halitta kaf Mahmud na Allah ne.
Annallazi lil anbiya min kawarikin.
Fiyayyen halitta kaf Mahmud na Allah ne.
Bihi nalahal arsalu khairan muhashada.
Fiyayyen halitta kaf Mahmud na Allah ne.
Kazaka karamatun أهل ولايات.
Yayan halitta kan Mahmudu na Allah ne.
فمنه أنيل ما أنيل لهمادا.
Yayan halitta kan Mahmudu na Allah ne.
أيا بري يا كافي بجاه نبينا.
Yayan halitta kan Mahmudu na Allah ne.
Allah litarzuqu baidan ma yarumu wa turshida.
Yayan halitta kan Mahmudu na Allah ne.
Mu a fahimtar mu, a fahimtar jagororinmu, annabi mai daraja ne, darajar da ba wanda ya san girmanta sai Allah. Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahi. Wannan na ga wani gabotari ana sa kilif ɗinsa yana magana kan Shehu Usman bin Fodi, jagora ne, malamin tauhidi ne, malamin aƙida ne kaza, amma shi a fahimtarsa Shehu Usman ya yi kuskure, saboda a ƙarshen kowane babi na littafin wato a Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, da a ƙarshe sai ce bi jahi Rasulullahi, wai saboda ya faɗi haka yi musu laifi. So duk abin da zai zama ɗaga darajar manzala ne, to suna gaba da wannan abu, suna gaba. Annabi yana da daraja, darajar da Allah ne kaɗai ya santa. Ba ma manzan Allah ba, Annabi Ibrahim yana da daraja, ba ma Annabi Ibrahim ba, Annabi Musa yana da wannan jahi din. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Haka Allah ya gaya mu'mini, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma su imani, la takunu kal ladina azaw Musa, kar ku zama irin mutanen da suka cutar da Annabi Musa mana. Yahudawa sun cutar da Annabi Musa, fa barra'ahu Allah mimma qalu, Allah ya kuɓutar da Annabi Musa daga abin da suka faɗa, suka yi masa kazafi. Abin da Yahudu suka cutar da Annabi Musa, suna yin wanka tsirara daga su tsirara da 'ya'yansu da matansu, kowa tsirara. Annabi Musa annabin Allah ne, mai kunya ne, sai yake tafiya can nesa inda ba kowa, ya je yi wankansa shi kadai, baya ba a ganin tsaricinsa. Sai suka yi wa Annabi Musa kasafi, suka ce ai abin da ya sa Annabi Musa baya shigowa cikin wato mutane ya wanka, ai yana da kayan maza ne. Shikenan gari ya ɗauka, ai Musa yana da kayan maza, ai Musa yana da kayan maza. Da Allah wani bahaushen da zai iya saurare na a nesa bai san me nake ne ba, amma dai inda nake na tabbatar sun fahimci mai kayan maza. Sai dai a fassara saboda zati gairi. Abinda ake kira kayan maza, kai mai saurare na, gwaiwa ake nufi. A shi ne aiko? Yawwa. Saboda haka suka yi Annabi Musa wannan kage. To Allah da ya tashi kuɓutar da shi, Annabi Musa ya je ya cire kayansa zai yi wanka can nesa. Ya cire kayansa sai dutsen ya gudu da kayan. Yana dutse kayana, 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 dutse ya fito a guje. Sai da ya zo gaban wannan mutanen dutsen, sai gan shi ashe duk ƙarya aka yi masa. To shine Allah yake gaya mu'minai kada su daka ta munafukai. Ya yi wallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa. Ya kuma su imani, kar ku zama kaman waɗanda suka cutar da Annabi Musa da wancan sharri. Fa barra'ahu Allahu mimma qalu, Allah ya kuɓutar da Annabi Musa daga abin da suka faɗa. Wa kana inda Allah wajihan, Annabi Musa mai daraja ne a gurin Allah, wajihan bi jahi Rasulullahi maka. In ana magana manzo Allah ba fa magana kowace halitta. To Annabi Musa ma mai daraja ne a gurin Allah. Saboda haka Shehu Usmanu bin Fodi daidai yayi daidai. Manzo Allah bi jahi Rasulullah haqiqar ja'ana, bi jahi Rasulullah ya bari ya kafi bi jahi nabiyina. Allah dan alfarmar manzan Allah annabinmu, litar zuk ubaidan, Allah ka azata wannan dan ƙaramin bawa Barhama kenan. Wace litar zuk amina, a kware da gaske ma ya ruma abin da yake so wa turshi da ka bashi shari'a. Litakfiya anna, Allah ka isar mana, wa kafina dara sayyidi, Allah ka isar mana ya jagora shugaba jami'a shurur, duk sharri mai sharri Allah ka isar mana. Shi ne yake mana addu'a.
Haka yake, duk wanda suke tambara da Shehul Islam za ga Allah ya tabbata da abubuwa. Ina ne in na ji an faɗi sunanka sai in tuna tarin hidimarka da ya daga ya daga na ga mai maka, kuma in tuna wata addu'a taka wanda kai wa muridanka, gashi Allah ya mana albarka mun zam taurari finnasi. Magaida Khalifa Tijani Shekana Ibrahim Inyasi.
Mu gaida
Khalifa Tijani Shekana Ibrahim Ni in na ji an faɗi sunanka sai in tuna tarihin hidimarka da yaɗa ƙauna ga mai maka, kuma in tuna wata addu'a taka wadda ka yi wa muridanka, gashi Allah ya yi mana albarka mun zam taurari finnasi.
Yasi. A gaida Khalifa
Tijani.
Ibrahim Yasi.
To kaji wannan. Wannan waƙar Malam Balarabe ce ko? Shi kuma za mu yi shawara hama gaushin zamani, shehu makarancin Ƙur'ani, masanin hadisi da bayani, dukan ilimi fanni-fanni yau ba ya shan Ibrahim.
Mun gode
Allah mai rahama da yawa mu shan
Ibrahim.
Farko a ilimin tauhidi, Barhama ya zamto siddi, ko haushi ya iske muradi, wa zai hana mu mu hau idi ran haihuwar Ibrahimu.
Mun gode Allah
Mai rahama da ya ba mu shari
Ibrahim.
Dukkan walaya ya tare da tafarki ya share, jama'a baƙaƙe da farare ya tunkuɗa su ga manzanmu.
Mun gode Allah
Mai rahama da ya ba mu Malam ka cire ƙasashen musulunci ko da ƙasashen kafirci kamar Amurka masu fasikanci.
Ibrahim.
Barhama ya kai musulunci da yawa mutane sun samu.
Mun gode Allah
Allah mai rahama da yawa mu
Ibrahim.
Abdalla in na yi maka barka don ba mahaifi tamkarka, gausin zamani ne ɗanka. Dukkan mukami ya taka ya zama gausin azamu.
Mun gode Allah
Mai rahama da yawa mu shari
Ibrahim.
A watan Rajab aka haife shi, bannan su ɗaya ba sunan shi, Abdalla sunan baban shi, Aishatu ita ta haife shi, Maulan Bashar Ibrahimu.
Mun gode Allah mai rama da ya ba mu Shek Ibrahim.
Malam alkaulahi yake mashahuri, duk duniya an ji labari, nasa domin tarin sirri. Baban ba ko jariri ya san da Shek Ibrahimu.
Mun gode Allah
Mai rama da yawa Malam zo ɗan kaɗan ka ji takensa domin ka bar inkarinsa, shi shehu sitara sunansa, wanda duk ba ita a jikinsa majanuni ne a tsakaninmu.
mu Shek Ibrahim. Mun gode
Allah mai rama da yawa mu Shek Ibrahimu. To, ai, kafin fara kai mun kasida, aiki suka yi mun. Yawa, aiki suka yi mun, shi yasa ya zo Kano folda ko? To, lokaci da yana ta kallon mu bara ƙarasa. A ya bar ya kafi bi jahi nabiyina, ya Allah barru ya kafi ya mai isarwa, bi jahi nabiyina dan albarkar annabinmu. Litar zuku bai dan ka azurta wannan bawa ma ya ruma abin da yake so turshi da ka bai shari'a. Litakafiya anna ka isar mana wakafi na dahar sayyidi jami'a shurur. Allah ka isar mana matuƙar zamani da dukkanin sharrori. Duk wani mai sharri Allah ya mai masa da sharrinsa a kansa. Allah ya tsare mu daga dukkan sharri. Farma sayyidina Rasulullah. Kada ka baita abin da ka hukunta wa ayyida ka ƙarfe mu. Wa mudda sifati min sifatika, Allah ka ƙarfafa sifofina daga sifofinka wajen qawiyu ɗin nan, wajen ganiyu ɗin nan, wajen alimu ɗin nan. Da ka dai sifofi ya karfafe ni da su. Mai sarmadan titir. Sarmadan titir. Ko? Sarmadan kajan ce sarmadan ana nufin abin da yake titir har abada. Eh, sarmadan ko?
Ai akwai sarmada. Bari dai lokaci ya riga ya ja. Shari'a wato sarmada wakan milli irfani, Allah ka cika sanin Allah na. Wa ilmi da ilimin shari'a, wa saddida ka bani dacewa. Ya wallazina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yusli lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. To Allah ka ba mu dacewa. Wata basiri ne Allah ka bani wayewa, zama wakakke, zama wayayye, ba wanda za zama kidahumi ba. Wal muntamina li hizbina, almajirai na ma zama wakakku duk inda suke zama wayayyu. Wal muntamina waɗanda suke jinginuwa da hizbina ga jama'an mu, ka nuna mana madahij haqqil haqqi, wato gwadaban nan na gaskiyar gaskiya, da haran har abada, mu abadan abun abadantawa, wato tara abada. Wata hadiya na Allah ka shiryatar da mu na hajar rashadu, gwadaban shirya ayin mata mu zama jagorori. Allah duk inda muka shiga ka zama mu jagorori zaka samu, in ji shehu. Duk inda almajirai na suka shiga su zama jagorori ne, ba su zama koma baya ba a cikin halittu. Kuma haka yake, domin shi jagoranci ana so wato ka roƙi shugabanci, amma na jagoranci a Allah, ba jagoranci na cutar al'umma ba. Ya rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dan kada wani ji cewa ya roƙi ya zama jagorori da shi da mutanen sa, ya ce to ka ji jagoranci, a'a Allah ne ya faɗa ka. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. To Allah ka samu mu zama jagorori li ahli tuqa, ga mutanen kirki, wal fawz da samun rabo, junda mu zama runduna mujannadan abin karfafawa. Salatun wa taslima, salatin Allah da amincin Allah su ƙara tabbata alaman samar bihi jami'ul wara, a bisa wanda duk halittu suka samu ɗaukaka da daraja da darajar manzon Allah. Saboda halitta ta samu daraja ne da darajar manzon Allah, musamman halittar ɗan adam, musamman halittar mutum, Allah ya girmama shi da manzon Allah. Jami'ul wara wasahabi, Allah salatin ya tabbata har da sahabban manzon Allah, wal ali da alayan Ahmadu manzon Allah kenan, wato sahabbai da kuma ahlul baiti. Daman kullum abin da muke maimaita matafiyan mu, wato maganar manzon Allah da alayansa da sahabban manzon Allah. Wannan ita ce wannan ƙarshen kafiya ta biyu ta Bulitu bi hubbil Mustafa, wato wadda ita ce za mu takaita a nan, amma za mu dan sake rera wani abu daga ciki saboda shauki a shiga ciki. Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Wala rasulullahi amri falam yazal.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Yusaidini dari fasirtu mumajjada.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Wa inna tina al-multafa ainuki miya.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Baka sara alwan ma'u bil inta wada.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Wala na ba'irun kana sabon wa'ina al.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Nakhilun bi'amin biruhu sara muzbada.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Wala na ba'irun kana sabon wa'ina al.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Nakilun bi'amin biruhu sara muzbida.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turqina ila dhikri wal hubbi.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turqina ila dhikri wal hubbi.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turqina ila dhikri wal hubbi.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turqina ila dhikri wal hubbi.
Wasirtu bi rabbin jada li bil ladahifi wa bil mustafa al mukhtar ayn al ma'arifi.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turqina ila dhikri wal hubbi.
Shu'uni rafa'at al kull lillahi sayyidi wa wasilatil mahmud babul ladaifi.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turqina ila dhikri wal hubbi.
Laisat anni bil amin mazaruhu fa mashhaduhu fil qalbi laysa bisarifi.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turqina ila dhikri wal hubbi.
Habibi العرش قدما أحبه وأذكره يومي وأمسي وآنفي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
حبيب خليل خاتم ومقدم كريم عظيم كله عند عارفي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
بشير نذير عاقب وثناؤه به جاءنا الفرقان بعد الصحائف.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
حلفت يمينا إنه الدار مفرد فلا يتأتى أن يصنع بطرفي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
To alhamdulillah yan uwa, abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wannan gari na nasara Allah ya ci gaba da ba mu nasarori, da wannan karamar hukuma ta mu ta Ungogo gaba ɗaya, da jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Farman manzo Allah, magabatan mu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kowa yake da nasa a kabari a nan, iyaye ko ƴaƴaye ko ƴan uwa, albarkar manzo Allah, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya mana sutura da wamammiya. Allah ya tsare mu daga dukkanin sharrori. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu. Farmar sayyidina Rasulullahi. Kowa mai buƙata ta alheri a wannan guri, inda aka ba mu goyon baya, aka samu nutsuwa, Allah ya saka kowa da alheri. Farman manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wa khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Za mu maimaita wannan dai a page na YouTube na Awwal D Diwani, Awwal ba Awwal ba, Awwal D Diwani TV na YouTube. A yi subscribe a wannan shafi saboda ya zamana yana samun damar nashar waɗannan al'amura. Kuma waɗanda suke neman sa a cikin murya na audio 070 36 23 27 21. Su waɗannan matasa ma Nasiru da abokansa da iyaye da suka zo da yayye suka sharrafa wannan guri, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ƙara mana albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, ‘yan uwa muna godiya da gaske. Duk wanda ya zo, baki na nesa da na kusa, duka muna godiya. Malam Allah ƙara lafiya tare da abokan tafiya. Lokacin da malam yake gabatar da karatun sai ga babban liman shi ma ya shigo gurin.